Tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fil libas, yana daga cikin godabin sunnar shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin tufafi. Adamu jarri thawbi wujuban, barin jan tufa ga ƙasa wujuban wajibi ne. Adamu sai mi jarri thawbi, barin jan tufa ga ƙasa, ya ce wannan wujuban wajibi ne. Haka yi kama a ce maka fardun, sai ka ce farilla ne, to wujuban wajibi ne. Mun gane ko? Yaya me Allah ya ahli sunna dake dake tuwahin su? Ha, babu lai. Kaga mujaddadi sunni ne. Ba a barin wando ya tafi ƙasa. Ka riƙe muna ta wanga gaba ta farko kenan. Ba a barin riga ta tafi ƙasa, namiji banda mata. Su mata zira'i guda ake so, taƙa guda kai ya tafi ƙasa, ko kuma zira'i guda. Duk matar da kaga hijabinta tana ta yawa, abin da ka jan ƙasa bishishi ya kai zira'i, to ita ga tsawon hijabi ta kure manejin shari'a. Ita 100% take tsawon hijabi zira'i guda, zira'i ya rinka jan ƙasa. Su ba hana. In ba ta iyawa sai mi taƙa guda, tsawon daga babban yatsa zuwa yatsan tsakiya shi ka jan ƙasa. Na uku, in ba ta iyawa shi an da ƙarshe, in hijabi ya sa daidai idon kafa, bai rufe tafin kafa, sai ta sa socks. Wanga dai kuka dariya yanzu, to masu wanga masu a mataki na nawa? Na uku. Kai ƙasar lamari ya lalace mana. Masu wanga ma mace da hijabi bakin idon kafa ta sa socks, ita mataki na uku ne. Da tana iyawa ta dan matsa ta kai na biyu, hijabi ya sauka, ta cire safan, har ta guda na jan ƙasa. Don haka ba mai ganin tsawon kawunta, har takalminta in tana tafiya ba a in ta matsa to zira'i guda garin jan ƙasa. Don haka duk inda ta bi da fita gida ta tafi wani gida ga hunturu, da yaro ya dawo makaranta bai gani ba, yadda bisawo zai gano ga gidan da mama ta shiga. To wagga ita yaya? Babu. Ka san mata wani malami da haka? Ka sani? Babu. Duk abin da aka yi maneji ne. Kuma wani ana jin an tsananta, ita mace ta ji an tsananta mata, su ma saura su ce ke shi zaki aure ahli sunna, wallahi hijabi kaza. Duk hijabi mai mataki na uku kike da Allah shi ta banza da shi kawai. Oh, mene ne ake yi? Duk garin Sokoto babu matar da hijabin ta zira'i guda kashin kasa. Faɗa ma kowa babu. Duk wagga kwarwa da ake ai kaza ai kaza, babu ita. Ka gani? To wannan shine abu na farko, a barin jan tufa gami ga ƙasa ga maza banda mata. Su mun hidda su tun wancan wayancan satuttuka mun yi karatu kansu, matsalolin shi wajen sharuɗan hijabi. Kamar ka tambayi malam don me abba a barin tufafi su kai ga ƙasa, ya ce fa fi sahih al-Bukhari an ibn Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yanzuru Allahu ta'ala ila man jarra thawbahu khuyala. Malaci hadisi ya zo a ingantaccen littafin Imam al-Bukhari, hadda Muslimu ya ruwaito, ba Bukhari kaɗai ba ne. An ibn Umara radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar ya ce tabbas manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yanzuru Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki baya kallon man jarra thawbahu khuyala, wanda ya ja tufa ne ga ƙasa don takama, wanda tufafi ne ke taɓin ƙasa don takama. Shi ake nufi da wanda ya ja tufafi ga ƙasa. Shi ma ba ana nufin sai wandon ka ko riga ya kai ta guda ƙasa ko zira'i guda ba, a'a, da ya kai yana taɓin ƙasa, kana tsaye yana taɓin ƙasa, da kai ake magana. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To diba sai ya ce khuyala ako, ya ce ba girman ka ba, afuwan takama. Eh, khuyala da takama, kuskure ne da nace girman kai, na girman kai daban. Bataran shi ya girman kai, khuyala takama. Allah ya tsare mu. Ba wai maganar kaza ba, ba sai an faɗi shi ɗan wuta yayi ba. Kallo ma ranar kiyama, farfajiyar kiyama, kallo na rahama tsakani ne da Allah babu.
Babu. Ba shi ba, za mu ji hadisin Abu Zarrin, magana ma ta rahama Allah bai yi da mutum. Kaji biyu. Na uku, banda wannan zunubin da mutum ya iske Allah da shi ɗin na tufa ne na taɓin ƙasa, Allah bai yahi. Sannan na huɗu, zai haɗu da azaba mai raɗaɗi. Muna tafe, gashi yanzu dai mun ji wanda mujaddadi ya kawo. Allah ya tsare mu. Wa fihi aidan, a cikin Sahihul Bukhari dai har wa yau, wancan na sama da aka kawo Bukhari na ce akwai Muslim ko? To haka ma sauran ashabu sunan, Abu Dawud da Imamu Nasa'i, Imamu Maliku ya kawo a Mawatta. Za mu jiya ga Mawatta nan tare da mu, ba iyaka Malikiya kenan ko? Awo, za mu ci. Bayan shi sai malai ce wa fihi aidan, hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari har wa yau, an Abi Huraira radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: ma asfala min al-ka'abaini min al-izari fa fi nar. Duk abin da ya wuce idon kafa, idon sawu, min al-izar, na madauri gyafto, fa fi nari, to yana wuta. Ba madaurin a wuta ba, shi mai madaurin yawa shi za a kai wuta. Mun gane ko? Yawa. Yanzu ku dubi hadisi Abdullahi dan Umar: la yanzuru Allah ta'ala ila man jarra, sai ce mi? Thawbahu. Thawbahu ko tufafi ne. To wa ya ce wando ba tufa ba ne? Wa ka cire, wa cire wando cikin tufa? Ba mu san Bahaushe ba wanda ka cire wando, kai ko dan gwari bai cire wando cikin tufafi. In an ce athawbu, tufa, mutum ko bagware ne bai cire riga cikin me? Cikin tufa. Balma mu kan mu nan da an ce tufafi, namiji bai ma lisahin me? Bai ma lisahin zani cikin tufafi. Munan da an yi magana tufa ma, namiji bai ma lisahin me? Zani. Sai dai mace ya magana tufafi sai ta lisa, amma namiji ana magana tufa, shi kawai wando, riga da duk nau'in su, ko babbar riga ce, daɗa jallabiya ce, alkibba ce, shirt ce, T-shirt ce, menene menene, shi dai shi ake nufi. To dan ka gano duka su ne, kaga ga hadisin saubu, sannan ga wannan al'izaru. Misa annabi ya magana izar? Saboda kaga al'ada su ce su suna ɗaurawa. Shikenan, ya aka samu na saubu? Manzon yana magana ne da duk duniya. Kaga da babu hadisin saubu ko guda, kaga da an samu matsala. To da hadisin ma sai mugun malami ya ɓoye ma ɗalibai ne da al'umma ta yi, bai jawo hadisin saubu, sai ya kawo na izaru, na gyafto, sai ya ce maɗauri an ka ce mu maɗauri muke zuwa cewa, don haka wandon ka ya sha ƙasa. Haba to Allah shi kan mallan ya ji kunya. Ya sunna a ce maka abin nan babi abin da ya zo na bayani kaza fil libasi, kuma ka ce izaru. Mawadda Imamu Maliku da ya tashi maganar tufafi din, kitabul libas ya ce, littafin tufafi haka ya faɗa. In baka gane izi abin nan ishma abin nan Ihya Sunna ba, ai kana da risala, za mu je abin da mai risala ce game da tufafi. Awo, za mu je. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Ya ce wa fihi, kaga yanzu bari mu ƙare. Wa fihi an Salim ibn Abdullah, hadisi ya zo a Bukhari wanda aka samo daga Salim dan Abdullah, anna abahu, lalle babanai Abdullahi kenan. To haddathahu, abin nan haka ne ko? Haddathahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wane ne Salim dan Abdullahi? Wani Abdullahi? Ha? Wani Abdullahi cikin abadila mun kasan yana da ɗa Salim? Abdullahi bin Umar shine. Kaga wancan ruwaya sama shi adda ɗa Salim. Salim daban, Salim daban. Yana da ɗa Salim. Abadila suna nan su huɗu, banda Abdullahi dan Mas'ud, shi babba ne, amma dai su Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, da kuma Abdullahi dan Amr dan As, akwai na hudun. Ha? Abdullahi a dan Mas'ud dattijo ne shi.
Dattijo ne shi, baya cikin su. Matasan Abdullahi suna nan su huɗu. Al'abadila babu wanda ya karatu matsalol hadith da an ce shi an kawo shi. To ya zama a sami abin muna ya kamata a ce an riƙe wayannan. To abin nan sai ya ce shi Salim daga gare shi ya ce babanai abin nan ya ba shi labari, ya ce mai lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bainama rajulun yajurru izarahu, yayin da lokacin da Abdullahi ɗan Zubair, Abdullahi ibn Zubair sahabi ne, na'am, to su ne. Ya ce bainama rajulun yajurru izara, yayin da lokacin da wani mutum yake tafiya maɗauri nai yana taɓin ƙasa, id khusifa bihi, sai kawai ƙasa ta rufta da shi. Id khusifa bihi, sai ƙasa ta rufta da shi, ta rufta da shi. Alkhasfu ba shine kisfewar ƙasa ba, ƙasa ta tsage abu ya faɗa. Sai ya ce kuma fahuwa ya tajaljalu fil ard ila yawmil qiyamah, yana nan yana ta miso cikinta, yana ta tafiya cikin ƙasar, yana ta tafiya ƙasa ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar kiyama. Har yanzu da muke magana nan hayyo bai kai ƙarshen ƙasa ta bakwai ba. Ba ma zamanin al'umma annabi ba, gabanin annabi yayi wannan. Sai dai Allah ya sa ƙasa ta rufta da shi saboda ya zama darasi ga mutane. Yanzu magana da aka yana ce yana ta surmuyawa ciki da azaba da kuma yana ce yana ta tafiya, sai an busa kafan tashin kiyama sai ya isa. Mun gane ko? Allah ya tsare mu, ya sawaka. To kaga ga hadisai guda nawa? Guda uku malam ya koro, yana ƙoƙarin ya nuna maka tufa ya tafi ƙasa, a abin nan hana tufa ya tafi ƙasa wajibi ne, farilla ne. Tufafi su kai ga ƙasa na namiji, riga ko wando, ko mecece riga, daɗa jallabiya ce, alkibba ce, babban riga ce, rawani ne, duk abin da yake tufa. Ko alkibba ka ga limamin juma'a tana jan ƙasa yana ciki, zuwa ake magana. Ko mene ne ka sa riga ko wando ko maɗauri, kai namiji gyafto, maɗauri zani, kai ya kai ga ƙasa. In ya kai ga ƙasa haramun ne. Kuma haramun babban zunubi, yana cikin manya-manyan zunubai. Da bi Kitabul Kaba'ir na Imamu Shamsuddin Az-Zahabi, na Imamu Zahabi, manyan zunubai suna nan guda 70 an koro, daga cikinsu akwai barin tufa na ɗa namiji suna taɓin mai ƙasa. Mu ko yanzu arziki ne, wayewa ne, gayu ne, isa ne. In tufanka ba su taɓin ƙasa har izgili suke ma, sai a ce saki ka tsallake ruwan. Ka gani? Isa ne, mutum yana da hali, in ka tashi riga me ake yi? Tazarci, wando tazarci. Za a zarce jahannama. Gashi nan annabi ya faɗa. Da ka mutu haka nan, kes Allah bai ma da kes da kai. Magana ya kalle ka ai magana ku kawai yan gehen hagu kuke, buge mai ku gehe kawai. Kaga ya usulna. Kuma malam da kai ake da ahli sunna, wai malam kake, kuma malami a birnin Sokoto, kuma kake dariya wanda ya kama tufa ne bai taɓin ƙasa. Ka taɓi wani ka nuna, ka ce shi ma ya zamo mai cikin mutanen ƙwarai. Ihya sunna. Kaga wannan abin kunya ne. Kana malami ko kana ɗalibin ilimi, kana musulmi, ba sakkwace, wannan abin kunya ne. A ce littafin kakan iyayenka malamai ko baka karanta, a ce baka taɓa jin wa'azin da a ciki ba, wannan abin kunya ne, kana basakwaci. Abin kunya ne wannan. Gashi ko ina an san da su. Rasha har jami'a akwai Usmanu Dan Fodiyo, sunanta kenan da kaga wannan. Jami'atul Islamiyya Madina akwai littafai na mustalol hadis da usulul hadis da ake karatu na Abdullahi Gwandu. Dukkaye ne a ilimi, ƙawahusu sun kama ƙasa. Ka gani?
Kamar kana Sokoto, wai kai baka san abin da ake ba, har kana dariyar wanda ke yin kaza, to shi an matsala. To ka da Mujaddid ya kawo, sai ya kawo hadisi mai magana akan tufa su kai gami ga ƙasa. To ka riƙe wannan ɗaya kenan. Wanda nashi sun ka kai ga ƙasa ya yi babban zunubin da bayan shiga wuta Allah baya dibin shi kallo na rahama, bai magana da shi magana ta rahama, bai yahe mai zunuban da ya iske Allah da su, sai Allah ya yi mai azaba. Wanga manzon Allah ya faɗa. Kakkace an ce Allah gafuru rahim, eh, banda wanda a haka shi ka sai muna ta za mu ji hadisin Abu Zar al-Ghifari. Kaji ɗaya. To da ya kawo hadisi na biyu sai ya ce ma asfala min al-ka'abaini min idarin fafin nari. Kaji kararrago wuta. Shi wannan bai taɓo ƙasa ba, duk abin da ya wuce idon kafa, idon kafa ba ƙasa ba, idon kafa, rigarka ko wando ya wuce idon kafa, ga wando amma idon kafan ka yana ciki, ga riga idon kafan kana ciki, alkibba idon kafa na ciki, jallabiya idon kafa na ciki, rawani ka sake har gaban idon kafa, fafin nari, in ji Annabi, wuta. Sai dai in ka tuba kamin ka mutu. Mun gane? A okay. To kai ko Allah shi kan mallan da kace ai wanda nashi ya tafi kasa an laifi, to shi ko nan wanda ya wuce idon kafa yaya kenan? Kawai kai haƙuri ka bi sunna malam. A tsawon tufafi ba kabi, to ya an zo an tambaye ka ce awo Annabi ya hana. Ko ka ga mai tambaya na kallon ka kasa, kai dai an yi 1-0, ka faɗi gaskiya kai baka aiki da ita, ka ai 2-0, baka faɗin gaskiya baka aiki da gaskiya ba, wato jidalin zai yi yawa mana. Da an zo ayyuka zo yin zala kaza ce addinin musulunci ba yan izala ɗaya ba ne. Su abin da sa suke yi, suna kwatanta abin da sun ka karanta, suna aiki da shi. Shi Allah fi yan izala su komi sun ka gani ko sun ka ji a aiki suke iya abin da ya sawaka. Saura fa sai inda abu ya ɗaya musu taushi nan suke aiki da shi. Wani ko ɗa ne ya yi magana ce a'a daddy kaza, bai sake bin Annabi don ka ɗa ne ya sake yi cewa daddy ya haka ya haka. Wanga kake koyi da shi, wanga wanda bai iya saba ma ɗanai ya bi Annabi. Ai ba ga bi Annabi ba, ko a rayuwar duniya abinda zaka ci nasara zaka saba ma ɗanka, bale bi Annabi. To kaga wannan ni kake koyi da shi? Ba abin da zaka koyi da shi illa in ya faɗa ka saurara, in ya faɗi gaskiya ka ɗauka. Amma koyi da kai da ɗanka ma hana ma yake yi ka bi daidai, a ba zan bi ka ba. Mata fa, ga wanda matar shi tafi ƙarfi ne kake koyi da shi? Mata wanda ya yi ma gidan zama abinci goma ta arziki, amma ba ta barin ya bi Allah da Annabi, kake bin wannan, ya zaka koyi da shi? Wannan sahuhu ne yayi. Ko a Hausa ka da magana ce kai wani a ce ai mijinta ce ne, idan ce ai mijin hajiya ne, don da ai magana bai ma san sadda ce to ai ko maman su ta ce, bai ganewa ko da zai asala an gano da magana ce ah mijinta ce ne ai kawai da ka motsa ka ce ai wance ta ce. Mu a ƙasar Hausa wanda duk mata ce ma bai yi ƙarfin gida ne ba, ba wai da zalunci ba, ƙarfin gidanka a tsarin shari'a a ƙasar Hausa ba a ma tattaunawa unguwa da kai. Yanzu ne da al'amura suka lalace, uwaye kakanni ko mitin na dattijan unguwa ba a saka. In wani zai yi aure gidanka za a ce kakka biɗa, ɗiyan mace ne. Haka kawai za a ce kakka neme ta aure, ɗiyan mace ce, ma'ana uwar ta adda faɗa a ji a gida, uban bai da ta ce. To kake koyi da wannan addini? Mu al'adar mu ma wasu Fulani ko aure gidan irin wannan ba a yi. Da za ka yi koyi da wannan addini? Kuma masa ka ce kai musulmi ne jika shiru kuma malam a wani sake lale, Allah ya tsare mu. Ka ji mataki na biyu, shi ma wannan babban zunubi ne, amma zunubin bai kai na farko ba. Misa ya zama babba, tukuici da wutan mai jahannama, fafin nari. Ka riƙe ita a formular, haka malamai suka faɗa usulul fiqhi. Duk zunubin da Allah ko manzo ne suka faɗi gwali gwali ne nan duniya ko lahira, to wannan laifi babba ne. Ka riƙe ishi a formula. Da ka ji zunubi kaza kaza Allah ya koro, sai ya faɗi ga abin da za a yi musu nan duniya masu abin, ko ya yi musu tattalin kaza a lahira, babban zunubi. Da ka ji hadisi Annabi ya ce duk wanda ya yi kaza a yi mai kaza, ko duk wanda ya kaza Allah ya la'anta, ko duk wanda ya kaza yana da wuta lahira, babban zunubi.
Ka riƙe ga formula, ko ɗakin gaba an ka baka large mic, kai tutiya ka faɗa. Wanda duk ka ji ma inkari, juyayye ne. To kaga fafin nari nawa kenan? Biyu ko? Jan ƙasa wuta, amma matsala tun kafin wuta Allah bai dibin wannan, bai magana da shi, bai yahe mai zunuban da ya zo da su. Shi ko wannan Allah zai kalle, zai magana da shi, yana iya yafe mai wasu zunuban, amma dai zai je wuta. Daɗe wasu autar ma kuma ba guda ba ne, wanda wando ne ko riga take taɓin ƙasa, da wanda dudduge a idon kafa yake wucewa, amma yana nan bai wuce dudduge. Ka ji biyu ko? Haka suke. To don haka duk malamin da ka je na ba magana, kowane ne ke ai an ce sai wanda ya yi da kaza kaza, ka ce mai ba haka ba ne, kuskure. Sai wanda ya yi da girman kai ko saboda an ce, ko wanda ya da takama, saboda an ce khuyala a wasu da sai a ce baqaran, girman kai. A to kin jaye wandon, ko mu ce barin tufafin kana ɗa namiji su tafi ƙasa, ai shi abbakaru ɗin, shi a girman kan. Da baka da girman kai, da ka tsaya inda annabi ya yi ya tsaya. Ai shi ne abin baka fahimta ba ne kai da aka yi bayani. Shi malamin ya gane bai bin gaskiya ne, shi yasa yake son ka a gane shi. Shi ne ai kuyala ɗin, takamar da an ka ce, ai da ba takama kake da ba, da ka tsaya wajen Allah da annabi. To saboda takamar da aka ka, shi yasa sai ka fice rufa Allah da annabi, sai ka fita rana, ka fita hili kawai kana bubudawar. Kauce ma wannan shine bakaru ɗin, shine kuyala ɗin, shine girman kai, shine takamar. Mun gane abin sosai? To haka abubuwan suke. Abin da zai nuna muna wannan, sauran hadisai ba su kaɗai ba ne. Mujaddadi ya ɗauko waɗanda guda uku ya kawo. To ko da Riyadus Salihin, ka je Riyadus Salihin, ai kaga kowa da kowa don an yarda da shi, zaka samu hadisai dozin guda a Kitabul Libas, hadisai dozin guda game da matsalar inda ake son tufafin ɗa namiji su tsaya, hadisai dozin guda. Muna tafiya insha Allah karatunmu na ranar Asabar da muke karatun Riyadus Salihin na yau da gobe, za mu cimma wuri. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To sai mu yanzu sai mu ƙara gaba, mun ji abin da mujaddadi ya faɗa ko? To sai mu to mu ɗauko risala. Mun ji abin da mujaddadi ya faɗa, kuma mun ji bayanin da aka yi. Don ka gano dai su lallai ɗage tufa kai ya ja ƙasa. Sannan tufa kai ya kai gami idon ƙafa, komin su cewa ka, komin su kukucewa ka ɗa namiji musulmi, to ka bar idon ƙafan kai ya to. Wannan ruwanka, in ka ga dama kana son ka ci da ruwanka, wannan ajandar kai ta saura gare ka. Ka ga dama ka sa ta ajandar rayuwarka, in baka ga dama ba ka kai. Fafin nari dai tana nan. To ga risala, mujaddadi ya yi bayani. To ga Ibnu Abi Zaid Alqirawani, ga fashin baki. In ka samu kaddibi risala, ka je babi na 41 a risala, babun fil fitira wal khitan wa halqi sha'ar wal libasi wa satr al aura wa ma yattasilu bidhalik, shine babi na 41 a risala. To in ka je babin, shine babi na me? Fil fitra, abubuwan da Allah ya ɗabi'anci mutane a kansu. Wannan fitra, to sai ya zo yana bayani, ya ce maka wal khitan, da kaciya, dama kaciyar na ciki, wa halqi sha'ar, da aske gashi, sai ya ce maka wal libas, da mi? Tufafi. Kaga risala ba mu yanka ce tufafi. Don haka Allah jikan mallan, ana magana a jaye tufafi, wando da riga, ka bar cewa madauri ake nufi. Sun gane ka, suna dare ka, da sun wace cewa suke yi ka juye. A littafin mujaddadi libas an ka ce tufafi. Duk larabcin duniya al libasu tufafi ake nufi. Sannan duk hausar duniya tufafi, baka isa ka cire wando da riga cikin su. In ka zo risala ka gani wal libas, da tufafi. Sai ce wa sataril aura, da sucuta al'aura, wa ma yattasilu bi zalik, da abin da ke saduwa da wannan. Shine babi wai zassauki wanda kai tsaye da kaje zaka gani. To a ciki Ibnu Abi Zaid al-Qairawani wajen tufafi ya ce wala yaju abin nan, wala yajurru rajulu izarahu bataran wala thawbahu min al-khuyala.
Risala, Ibn Abi Zaid al-Qairawani ya ce wala yajurru rajulu izarahu bataran, kada ɗa namiji ya barin maɗauri nai, zani ne da ya ɗaura, ya rinka taɓin ƙasa bataran don girman kai. Wala thawbahu, kaji ko? Akwai wasu kasaisuwa da Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya rinka yin kaca-kaca da ɗage tufafi kasu kai idon kafa. In ka ji abin ba ma wai lalata kaza ba, gashin jikinka zai tashi, kana jin kunya. Shi kana ji mai kunya, malam, malami kuma mai bin mazhabin Malikiya a Najeriya, shi wannan magana yana haɗin duk ƙaryar banza ce. Ne izala ke ba inda manzon Allah ce a ja wando ko riga a ƙasa ce, manzon Allah ma bai sa wando bai sa riga. Subhanallah. To kaga shi kowa ya gane, da mu ƴan sunnan da ƴan bidiya har su kadirawan kowa ya gane shi, kaga ya faɗa cako. Haka nan Allah yake, haka nan Allah yake. Tun da kake tarihin duniya baka taɓa jin malamin sunna tarihin Najeriya an yi mai irin da aka yi ma Abdul Jabbar Nasiru Kabara ba. Don me? Sunna malami ke bi, gaskiya yake yi. Sai dai ka ji wanda ya fanɗare ma shari'ar annabi shi za a cifka. Ka gani? To kadiba ka ji abin da mai risala ce, wala thawbahu min al-khuyala. Haka nan ma kada namiji ya barin tufanai yana taɓin ƙasa min al-khuyala saboda taƙama. Can batsar girman kai, nan kuma taƙama. Kaji biyu ba a yi. To da ka barin kana ɗa namiji wandon ka ko riga ya wuce idon kafa, wayan ga biyu cikin su ne kake, ba za ka fita ba. In ma dai batsaru girman kai, in ma me takama. To duk ciki ne mai takama, dama mai ji da kai shi ke takama. Albatar girman kai yake ne, haka annabi ya faɗa ku. An tambaye menene akibaru, girman kai, sai ya ce albataru wa gamɗun nas, inkarin gaskiya da kuma me da rena mutane. Ka ji kowa bai da gashi bisa ka, baka san warin babanka ba, baka san warin wanka ba, warin kaza, warin kaza, kai kowa wari ake, baka san warin magaji, kawai ga kanan. Saboda dai kuna sahu guda a sallah, kuna zama ana karatu tare, yana bin kai sai kaza ya bi ka yo karatu wurinka, har warin ubanka ma baka san da kake mu'amala da shi ba, da warin kakanka. Oh, ba shine abu abin nan ba shi ba, gamɗun nas, raina mutane. Mutum yana jin kowa bai da gashi bisa kai, kowa bai isa ba. Kaji a risala ba daidai ba ne, kada mutum ya yi kamar ka ce don me, ko kuma a kasu tafi kasa. To ina aka son su tsaya? Mai risala ya ce wal yakun ilal ka'abain, tufafin ɗa namiji su tsaya daidai idon kafa. Tufan ɗan namiji wal yakun ilal ka'abain, su tsaya daidai idon kafa. Kajiya ya ce fa huwa anzafu li sawbi, shi ya fi tsafta da tufafi ne shi ɗa namiji, wa atqa li rabbi, kuma shi ya fi nuna tsoron ubangijin shi. Ɗage wando da riga alama ce ta mai shi yana da takawa. A nan wajen tsawon tufafi ya bi Allah. Ba a dariya, in kai dariya shari'a ce ka kafe shi. Awo, bari mu sa musu kankare da rogo. Kai dariya mutum ya ɗage wando ne idon kafa waje, muna tafe akwai rabin kwauri, kai dariya wallahi ka kafirta. Ka je ka tambayi duk malamin da zaka tambaya. In wani ce ma ƙarya ne, ba sai ran alamin ra'a ta ne, insha Allah za mu yi karatu, ka zo ka ce to an ce ba haka nan ba ne. Ka gani? Za mu gwada ma cikin littafin mujaddadi, za mu faɗa ma inda ya ce yin haka nan, za mu nuna ma, mu faɗa ma, ka te ka ga littafin ka ga shahi, ka te ka diba mujaddadi ya ce yin haka nan kafirci ne. Da kai da malamin da ya faɗa ma sai ku te ku raba can, ku raba tare. Kaji? Ɗage tufa, ɗage tufa duk su kukuce, wanga shine mataki na ƙarshe. To ya tsaya daidai idon kafa, idon kafan kana hili. Ibnu Abi Zaid al-Qairawani mai risala ya ce fa huwa anzafu li thawbi, shi ya fi tsafta gami tufafi ne. Kuma haka ne, duk wanda tufa ne kake kasa za ka ga kullum wando ne can da kun riga haka ta can wando ka mutuwa da sunan gayu, duk ya take jin tsine har ya barke. A rene ya'i Baka ga masu haka ne sun ka zo sallah sai sun yi horwa ba sun nade. Kaga gaskiya abinda Bahaushe ce, ido ai ya san kima. Duk da ba mudu bane, to ya san kima. Ka kalla duk mai wannan shashancin ya ta rigima dibai ɗai tun wurin alwala za ka ga ya yayyafa ruwa wurin ya ɗan shahe, sai ya naɗe jin tsine ɗaya, ya naɗe biyu, sai ya shiga masallaci. Kaka dare mu mun hita to ba cinya ba, kafa baya. In dai in za a zo a gana da Allah sai da irin yadda muka sa tufafi ake ganawa da shi. Shikenan. To ya kake dare mu lafiya don mun yawo da abin haka na ba matsala. Allah ya ji kan Guruntun Bauchi ko ba ya rasu ba, yace kai malam, wallahi ka bar wai nifsu sake rabin kauri. Yace wallahi in manzon Allah ya ce mu hito da pant, yace wallahi pant za mu sa. Awo ya ji maza gwala rijalus sunna kenan. Yace ka bar wai idon kafa ko rabin kauri, yace wallahi annabi ya ce mu riƙa ita da pant, ba mu sa komai, pant za mu samu ba ya ka dage haka nan ba. Abin kunya ne kana musulmi tufan kana ƙasa ya wuce idon kafa, abin kunya ne. Ƙarin abin kana ɗalibin ilimi akwai ban takaici, kana da siffar gayu fitsararru. Wanda ya yi wannan a ce mutum wai malami ne, wai amma wai tuwahi ne suna wuce wai idon kafa, wai har yana taki, kuma wai har yana inkarin wai ai wannan, wai kuma malan. Allah ya sauwaka. Domin ji abin da mai risala ya ce. Ka kenan ma barin tufa su kai ƙasa banda rashin bin Allah ne da annabi kuma kazanta ne. Mai wannan kazami ne, maganar gayu babu, kai kazami ne, ba gaye kake ba. Mai maganar shekara ta 1000 da wani abu da rasuwa mai risala ba nawa bane. Mina salaf, shekarar mai risala 1000 da wani abu da rasuwa, kuma gogagge ne a malikiya, don shi ake kira nai Maliku Sagir, ƙaramin Imamu Maliku kenan, saboda ya yi ma mazabar aikin da bayan Imamu Maliku anya wasu ma sun ce ba don shi ba da ire-ire ne wasu malamai kamar su uku da mazabar ta malikiya ta ɓace. Dan malikiya ne gogagge, shi ake kira Maliku Sagir. Kaji abin da ya faɗa, mu tafi. Sai ya ce in aka ƙara gaba layi kamar shekara ɗaya, biyu, na uku, sai ya ce wa idhar abin nan wa idratul mu'mini ila ansafi saqaihi. Wa idratul mu'min, mai risala ya ce maɗaurin mutum mumini namiji, wandon mumini namiji, rigar mumini namiji. Mun riga mun gane da maɗauri da wandon da riga ita tufafi ne. To mu kamar zaka ce mana maɗauri wanda namiji ka yawo da zani sai cikin gidan shi. Yace to kaga wanda da mumini wannan to ila ansafi saqai yana nan rabin ƙwauri ne. Ciwon game da tsawon inda shari'a ta ce tufafi su wanda duk kaga suna sa wandon nan da riga rabin ƙwauro, su shikenan su manejin su game da tufafi 100 ya kai 120 yana nan ya sauke ya ma kace bai tasowa. Manejin ya sauka ya kace yana nan tsaye ne 120. Eh? Ban ji ba. Ai su office class. Ka ji mai risala wani gani su sa kaka gani ana tana da in mutum ya wuce kaga wani ya tafi ce duba duba ne dan gidan wani ne shi ma ya zama wai an jima ta ya buɗe risala malam takwali kake. Ya yi sauƙi da mu ce ma dan uwa abokin shaidan kake. Baka gane ba. Kaji wa izratul mu'min ila ansafi saqai, mai risala yace madaurin mumini to rabin abin nan ƙauren shi. Sai ya ce wal fafizu aura, ita kan cinya al'aura ce kenan, kai ya daga ya daga ya daga ya kai har ana ganin cinya, amma rabin ƙwauro wanga kaga can sama yace ka tsaya ga me idon kafa. To kolin mumini wanda ya ci imani ne ya kure game da tufafi tana nan nafsu sa. Haka ne ko annabi ya hana a yi wasu mutane gaban su da na mutan muna wasu da muna nan tare da suna kai da gani aikin wani malam sai dai kallo ka. A wani ko miliyan guda ka bashi bai isa wando rabin kauri ya yi son su wuce. Na madaukin sarki ya tsare mu. To kaji wannan a risala, bayan mujaddad ya faɗa a Ihya Sunna, gashi a risala mataki biyu na tufafin ɗa namiji.
Rabin ƙwauri, in tufanka sun raba rabin ƙwauri biyu, to ka kure manejinka. In abu ya gagara, ka succe, ka yi hwaci, to a ga idon kafan ka hili. Shi a koli da ya wuce idon kafa, mujaddadi ya faɗi, mai risala ya yi me ya faɗa. Allah ya sauka ya tsare mu. To bari mu je Imamu Maliku. Bari mu je Imamu Maliku a Muwatta. In ka je Muwatta ta Imamu Maliku, shi ma a Kitabul Libas. Kitabul Libas a Muwatta shine kitabi, littafi na 48. Littafi na 48 shine kitabi na 48 a Muwatta. To a ciki wannan kitabin, abin nan, sai ka je babi na 5 a kitabi na 48, to babi na 5. Wannan kitabi na 48, abinda malam ya kira bayan bismillah sai ce Kitabul Libasi, littafin tufafi. Kai ko malam ka ce ba a ɗage wando da riga don ba maɗauri ba ne. Ba maɗauri ba ne, haka ne sa su ake, amma libas ne, tufafi ne. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Kuma cewa annabi bai da wando, bai san wando, bai san riga ba, bai sa su, bai kaza, ƙarya kake yi. Annabi yana da riga, yana da wando, ya san su kuma ya yi sa su. Ƙarya ce. Kaga Muwatta fa, Imamu Maliku bai da wani littafi duniya da ya rubuta sai wani ya littafi Muwatta da sauran shuruhu da sauransu, kaza kaza, bugu ne daban-daban ne, shi ya littafi. To in ka je a wannan babi din na 5, sai ya ce babu ma ja'a fi isbalin rajuli thawba, babin abin da ya zo na ɗa namiji ya rinka barin tufafi nai na taɓin ƙasa. Thawbu, babu inda ake cewa izar. Nan za ka gano kai wannan fahimta ta kanka ce kake yi, saboda malaman duk sun ga hadisan na izar, amma da suka tashi kulla musu kitabi da babi sai su kira su me? Asaubu, tufa. Annabi yana magana ne ta wa'anda yes su sun san ya kamata, lissafi yake yi. Wa'anda da an gaba ne kada ya ce wando da riga, don a lokacin ba su da wadata a tsaya ɗinka wando da riga sosai, sai wani da wani da an samu yadi ɗaurawa ɗaya ke. To sai yake maganar libas, bari ya yi maganar izar don me su gano abin da ake nufi. To hadisin ma na thawbu din, kaga mun karanta Abdullahi da Umar cikin Ihya Sunna, asali yana Bukhari da Muslim. To ba mu zuwa ce ta Muwatta akwai ta gidan kowa. Awo. To a nan babin Maliku ya ce, ko mu ce kai mai karatun, haddasani an Malik, an bani labari daga Imamu Maliku, an Abdullahi ibn Dinar, shi kuma Imamu Maliku ya ji daga malami ne Abdullahi dan Dinar, an Abdullahi Ibn Umar, shi ko Abdullahi dan Dinar ya ji daga Abdullahi dan Umar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar ya ce lalle manzon Allah ya ce, allazi yajurru sawbahu khuyala'a, wanda tufa ne ke taɓin ƙasa da taƙama, la yanzuru Allahu ilaihi yawmal qiyama, Allah baya kallon shi ranar kiyama. Mawadda Imamu Maliku, jagoran mazhaban Malikiya, ga hadisin tufa bai taɓin ƙasa. Kai kuma kana dariya ahli sunna yanzu da suke ɗage tufafinsu ba su taɓin ƙasa, kaga ba san da kake ba. Baka cikin tsuntsaye, baka cikin dabbobi, ka san jemage. Maliku, kaji hadisi na farko. Hadisi na biyu ya ce wa haddasani an Malik, ɗalibin Maliku ya ce Imamu Maliku, an bani labari daga Imamu Maliku, an Abi Zinad, shi ko Maliku ya ji daga malami ne Abu Zinad, anil A'raj, shi kuma ya ji daga A'raj, shi ma A'raj yana cikin malaman Imamu Maliku, kuma malami ne ya yi karatu wuri ne, ma'ana ya yi karatu wajen Abu Zinad, malami ne na farko, kuma ya sake karatu wurin malamin malami ne. Daga baya ma sai da aka koma da suka yi karatu wurin Maliku, wanda ya karatu wurin su malamai suna taruwa kuma halka ce suna zuwa ɗaukar karatu. Shi ne Allah ne, wallahi Allah ce yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Shi an A'raj din sai ya ce an Abi Huraira, shi kuwa ji daga Abu Huraira, shi abin nan, shi kuma daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, La yanzuru Allah tabaraka wa ta'ala yawmal qiyama ila man yajurru izarahu bataran. Kaji wannan, Allah madaukakin sarki baya kallo zuwa ga wanda tufa ne ke taɓin ƙasa don girman kai. Kaji biyu. Hadisi na uku, wa haddathani an Malikin, an bani labari daga Imamu Malik, an Nafi', shi kuma ya ji daga Nafi'u, tabi'i ko yantaccen bawan Abdullahi dan Umar, wa Abdullahi ibn Dinar, da kuma Abdullahi dan Dinar, wa Zaid ibn Aslam, da kuma Zaid dan Aslam, kulluhum abin nan yukhbiruhu an Abdullahi Ibn Umar, dukkaninsu sun ba Maliku labari wanda suka ji daga Abdullahi dan Umar. Kaga su tabi'ai ne, shi kuma yana cikin atba'u tabi'in. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah ya ce, la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man yajurru thawbahu, shi muke bida, khuyala'a. Allah a ranar alkiyama baya kallon wanda tufafi ne ke taɓin ƙasa don takama. Kaga nan thawbahu, ba a ce izarahu ba. Shi ake magudu, ba a ƙarya ga harkar addini da ilimi, kada a yi, ka faɗa ma mutane gaskiya ko ba ka aiki da ta, don in ka yi ƙarya ita ana yi ko ina ta ɗaya, amma wurin ilimi da addini tashi ta kai. Ko da kowa ka gane ka a gari da unguwa baka sani ba, duk da ɗiyanka da matanka za su gane cewa to baba dai yana da matsala, don shi mun ji ya ce ba a yin haka, gashi ko yanzu an faɗi ana yi, kuma ga litto ga hadisi ana karanta. Daga nan ɗiya da mata sun gano ka, lalura da aka yi babu su da yadda za su yi. Kaga baba ya rena maka ne wa ɗiya sun gano baba ƙarya yake, mata sun gano mijinsu maƙaryaci ne, ba kima, ba ya sauwaka. To hadisi na huɗu na ƙarshe kenan da Maliku ya kawo a nan, ya ce wa haddasa ne an Malik, an bani labari daga Imamu Maliku, ma'ana Imamu Maliku ya ban labari, anil abin nan anil Ala ibn Abdurrahman, shi kuma ya ji daga Malam Ala'u dan Abdurrahman, an abihi, shi ko ya ji daga baba ne Abdurrahman, annahu qala, shi Malam Abdurrahman ya ce, sa'altu Aba Sa'idin al-Khudri anil izari, ya ce ni da kaina tabi'i na tambayi Abu Sa'idin al-Khudri dangane da madabri gyaftu. Faqala, sai Abu Sa'id ya ce mini, ana ukhbiruka bi ilmin, ya ce ni ko zan baka labari da ilimi, zan baka ilimi dangane da madauri, inda ake son madaurin ɗa namiji ya tsaya, wandonka ya tsaya, rigarka ta tsaya. Sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul izarul mu'mini ila ansafi saqaihi. Kaji a motsa ba, madaurin mumini yana nan rabin kwabrin shi, wandon mumini yana nan rabin kwabri, rigan mumini namiji yana nan rabin kwabri. Kaji ansafu saƙaini cikin Mawaɗɗa, bayan cikin Risala da Ihya Sunna. Gobe in ka ga wani ahli sunna ko wani malami ko wani ustazu da wando ne rabin ƙwauri, ka yi dariya, sai ya zan ka yi dariya musuluncinka ka kafirta. Ka yi dariya ka dare musuluncinka, aikin da kai shekara 40 ka rubuta abinka. Ka yi ta batun wayannan makaretan ya gando sama ce izala ce, ba izala ba ce, addini ne. Gashi a Ihya Sunna, gashi a Risala, gashi a Mawaɗɗa ta Maliku. Kawai a tuba a bi sunna, shikenan an huta. Bayan annabi ya haɗa daga sai ya ce la junaha alaihi fi ma bainahu wa bainal ka'abai. Sannan ya ce amma dai babu laifi ga shi mumini in tufa ne bai tsaya rabin kwauri ba, to ya tsaya tsakanin kwauri na yi da idon kafa. Kenan kada tufan ya rufe mai idon kafa, idon sawu. In baka kai ya kai rabin kwauri ba, to sai annabi ya ce la junaha alaihi, babu laifi akan mumini fi ma bainahu wa bainal ka'abai, a cikin abin da a tsakanin tufanai abin nan kwauri nai da kuma idon kafa shi na tufa, ba laifi. Wato ya sassauko, bai tsaya rabin kwauri ba, amma ya sauko, to amma kuma idon kafanka yana da hili.
Annabi ce to anan ba laifi. Sai ya ce ma asfala minal abin nan min zalika fafin nari, duk abin da ya wuce idon sawu fafin nari, wuta. Ina Mawaɗɗa, Imamu Maliku, jagoran mazhabar Malikiya. Kaji ɗaya, annabi ya sake huɗu ya ce ma asfala min zalika fafin nari, so nawa? Biyu. Kamar yana gargaɗin da yake magana ce duk abin da ya wuce idon kafafa na mutum mumini wuta. Sai ya ce la yanzuru Allahu yawmal qiyama ila man jarra izarahu bataran. Sai ya ƙara gaba ce to Allah baya kallon wanda tufa ne, gyafto ne, abin da maɗauri ne, wando ne, riga ta ke jan ƙasa, ke taɓin ƙasa, bataran, da girman kai. Kaji abin mataki biyu ko uku. Na daidai mataki biyu, na kuskure mataki biyu. In ka haɗa duka matsalar tufafi za ka yi ta da abubuwa huɗu. Rabin ƙwauri, nisfu sak, shi ne 100%. In wannan ya gagara to idon kafa ya hito fili, kaji biyu. Shi ɗaya akwai an ƙare da wani. Da ya wuce idon kafa, ya ruhe idon kafa, haramun, babban zunubi, wuta. Da ya kai ƙasa yana taɓin ƙasa, Allah bai magana da kai, bai kallon ka, bai yahe ma zunubanka, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. Muna tafi. Haka suke. Ga sabawa ga tsawo mataki biyu, ga yin daidai ga tsawo shi ma mataki biyu. Ka gani? Wannan Mawaɗɗa ce, ga hadisan a Mawaɗɗa. Ka je har wayanda malam ya kawo a Ihya Sunna, ga sunan sun hito. Shi ma mai risala kaji inda ya hito ya ɗauko abin, wayan ga hadisan ne sai ya kawo. Kaji abin. To Imamun Nawawi kaga shi ma ai malami ne cikin magabata kuma na hadisi, na fiqh, kuma an sani Riyadu Salihin nashi babu wani iskali, kowa da kowa musulmi, kowa da kowa, da mai cewa shi kaza ne da mai cewa shi kaza ne, kowa na aiki da Riyadu Salihin. Ka je a Riyadu Salihin, akwai wasu hadisai cikin Riyadu Salihina wa'anda malam bai kawo su a Mawaɗɗa ba, ma abin nan Imamu Malik Mujaddadi bai kawo su a littafin shi ba, sai ya takaita da abin da ya karanta a Bukhari, bai ma ce ma a Muslimu ba. Kamar ka koma a saura a Bukharin da Muslimu da ashabu sunan, zaka ji daga cikinsu Abdullahi Abu abin nan hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Bari ka ƙara jin matsalar. Ami a Riyadu Salihina, Riyadu Salihina din ma na Imamun Nawawi, shi ma ka tahi kitabi na uku, shine Kitabul Libas. Kaji ko? Littafin tufafi, al-libasu tufafi, as-thawbu tufa guda. Haba malam, to duk waɗannan suka fahimci hadisan gefto, madauri, zani duka yana cikin tufafi, yanzu sai ka fitar da shi. To kuma tufafi ya kaga dole ka sa wando da riga ciki. To a Kitabul Libas shine abin nan hadisi yake to bai ma abin nan ba anan, bai musu nan ba na asalin babi din. To a Kitabul Libas babi na abin nan, babi na 119, babi na 119, bayan ka je kitabi na uku, to kuma babin shi babi na 119 cikin babubbukan da an Riyadus Salihin. Babin na 119 malam ya ce babu sifatu tulil kamisi, babin mai magana siffar tsawon riga, alkamis riga, wal kammi ko wal kummi da hannun riga, wal izar da maɗauri gefto ko zani ka ɗaura kai ɗa namiji gashi nan, wa tarafil imama da kuma mi gefen rawani, tsawo bindin rawani shi ma yana ke son ya tsaya, wa tahrimi isbali shay'in min zalik ala sabilil khuyala, da haramcin mutum ya sake wani abu daga cikin waɗanga riga, hannun riga, maɗauri, rawani, da haramcin mutum ya sake wani abu daga cikinsu ala sabilil khuyala, bisa hanyar takama.
Wa karahiyatihi min ghairi khuyala, da kuma kyamar yin haka, ko da kana jin kai ba da girman kai kai ba, an kyamaci dai abin a shari'a. Kaji yadda Imamu Nawawi ya ma abin babi. Malamai ne, kaji yadda suke fashin baki, suna ake bi. Shekara 700 da wani abu rasuwar Imamu Nawawi. Ko mujaddadi sadda ya kiraye Imamu Nawawi shekara ta 500 da mutuwa. To ji abin da ya ce daga ciki, ya kawo hadisai dozin guda. Za mu karanta wasu da ba a kawo muna ba nan, mu ji mu gano zurfin ruwan. Hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kare yarda da shi, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: Salasun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah. Laifuka uku, duk masu yin su, duk wanda ya mutu yana yin su, ko guda daga cikin su, Allah ba zai mai magana ba ranar tashin kiyama. Sannan wala yanzuru ilaihim, Allah baya kallon su. Wala yuzakkihim, Allah bai tsalkake su daga zunuban da sun ka iske shi da su. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Kaji wannan? Kaji wannan? To menene? Kala annabi na faɗin wannan, Abu Zarrin ya ce faqara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha mirarin, ya ce sai manzon Allah ya maimaita ya karanta wagga magana har sau uku. Mutane uku Allah bai musu magana ranar kiyama, bai kallon su, bai tsalkake su daga zunubansu, ma'ana bai yafe musu zunubansu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Har sau uku annabi na faɗi. Kala Abu Zarrin, sai Abu Zarrin ya ce khabu wa khasiru, sun taɓe sun yi hasara. Kaji ko? Sai ya ce man hum ya Rasulallah, su wane ne ya manzon Allah? Ya ji annabi ya maimaita har sau uku, don shi ko sai ya ce sun taɓe ko sun yi hasara. Kuma haka ne, duk wanda Allah bai kallo ranar kiyama, bai magana da shi, bai yafe mai zunubai ne, kuma yana da azaba mai raɗaɗi, a matsala ta sa. Sai annabi ya ce almusbil, kaji na farko, mai sake tufafi ne. Almusbilu, mai sake tufafi ne su wuce idon kafa, su kai kasan dudduge, su kai ga kasa. Walmannan, na biyu, da mai gori, in yayi abu zai yi gori. Kin jiya ko mama? Haka kuke yi mata, ku yi maza gori. Wal munfiqu sil'atahu bil halafil kadhib, da mai sayar da haja tai da rantsuwar ƙarya. Yan kasuwa kun jiya ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma kaza, kuma ƙarya kake yi. Kaji inda kai wuta kai. Rawahu Muslim, hadisin na Muslim. Kaji can da muke ta magana ba a magana, kaji hadisin ba a magana yana Muslimu, ba tatsuniya ba ce. In ka je Muslimu, sha hadisi na 106 a Sahihu Muslimu. A Sunanu Abi Dawud, sha hadisi na 487, ba tatsuniya ba ce. A Musnad na Imamu Ahmadu, mujalladi na 5, za ka samu shafi na 177. To bayan wannan, ka Allah ya sauwaka. Akwai hadisin abin nan Jurayyin Jabir ibn Sulaim radiyallahu anhu. Hadisin baban Jurayyi shine Jabir dan Sulaimin, ba Jabir dan Abdullahi ba. Allah ya kare yarda da shi. Wannan sahabi ya ce ra'aitu rajulan yasduru nasu an ra'ayi. Bari ka ji wani gam daga malam, abin zan daɗi hadisi. Ya ce na ga wani mutum, mutane suna karkata zuwa ga ra'ayi ne, komai ya faɗa bi suke yi kawai. La yaqulu shay'an illa sadaru anhu, ba wani abu da zai faɗa face sun karkata gare shi. Ya ce ni ɗin nan qultu man haza, sai na ce mutane wai wane ne wannan wanda duk mutane suna karkata gare, komai ya faɗi biya ke yi? Qalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzon Allah kenan, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Baba ka ji ko annabi shi karkata ake in ya faɗa. Ka ji abin da ya sa sabo yana ce musu radiyallahu anhu, yana ciki. Karkata suke da annabi ya faɗi shikenan. Kaji shi ma kamin ya musulunta, kaji abin da fara bashi mamaki, yana tsaye ya ga wani komi ya faɗa mutane na'am na'am kawai saurare ake yi. Kai kuma yanzu ko iyayenmu da kakanni da ba su yi karatu ba, al'ada ba shi da magana sai a ce hadisi ko me ko aya, kuma a ce ma annabi ya ce, ka ce ku dai kaza, kaga kai ba sai da kake ka san jemage. A jahilce ma An san hadisi da ayar Qur'ani su ne hujja, su ne dalili. Wannan sananne ne ga kowa. Da kai magana ce hadisi ko aya, kenan hujja ne. Da ka kawo aya ka kare, da ka kawo hadisi an fita. Ga hadisi muna kawowa don mu kuɓuta, mu kubatar da namu. A wanga ana gaya mai Rasulullah, manzon Allah ne. Qultu, sai na ce, alaikas salamu ya Rasulullah marrataini. Sai na ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Ɗaya, annabi bai ce komai ba. Ya sake ce mai haka nan na biyu. Qala la taqul alaikas salam. Sai manzon Allah ya ce ka bar cewa alaikas salam. Kaji annabi ko ba a kuskure gaba da ya ƙyale. Kaga bai masa wanga ba ko ne, amma duk da haka nan na ɗaya bai ce ko, na biyu sai ya ce kakka ce, kakka sake cewa alaikas salam. Ya ce alaikas salamu tahiyyatul mauta, gaisuwar matacci ne. Haka Yahuda ke ce assalamu alaikum, mutuwa a kanka. In sun zo bayan gidan Nabi, sai Aisha ta ji, sai tana musu baka addu'a, ta ce Allah ya la'ance ku kaza. Sai annabi ce ya tabbata su ba a cewa haka ne. Bayan annabi ya ce mai gaiso mata ce, sai ce mai kul assalamu alaika, ka ce amincin Allah ya tabbata gare ka. Ka ji wannan ko? Yawwa. To da wannan ne wasu malamai suke cewa ya halatta ka ce ma mutum guda assalamu alaika, ja'izun. Amma abin da ya fi yawa ko mutum guda ne, hadisai wanda suka fi zuwa rututu assalamu alaikum. To bayan annabi ya ga mai haka, ƙala, shi wannan sahabin sai ya ce qultu anta rasulullah, sai na ce kai dan aikin Allah ne? Ƙala ana rasulullah, ya ce awo, ni dan aikin Allah ne. Allah nan allazi idza asabaka durrin fada autahu kashafahu ank. Yace Allah da in wata cuta ta same ka kan rokai zai yaye ma. Kaga annabi na da'awa ko yana so ya kama shi. Yace ni manzon Allah bai ba, sai ce Allah da in cuta ta same ka kan rokai zai yaye ma ita. A okay, to kaga bawa Allah ya samu mai tsayi. Yace wa idza asabaka amu sanatin fada autahu ambata halaka. Yace idan kuma fari a shekara ya same ka, dabinon ka kidiya kan rokai zai tsiran ma, shukar ka ta bushe da dashen kan rokai zai cirar. Gaji biyu. Sai ce wa idza kunta bi ardin, abin nan, bi ardi kafrin, in kuma ka kasance a inda ba kowa, au falatin, ko ka kasance a tsakiyar daji, fadallat rahilatuka, sai abin hawanka ta ɓace ta gudu, fada autahu raddaha alaik, in kan roke shi to zai mai da mai. Kaji ko annabi na gaya mai wane ne Allah. Kaga yana faɗa mai ayyukan Allah, rubu abin nan, rububiyya ta Allah, saboda wannan ya ja shi a samu uluhiyya, ya kade ta Allah da bauta. Kala, sai shi dai baban abin nan, shi Jabir dan Sulaimin ya ce da an ka kawo wannan, kultu a abin nan, ihad ilayya, ya ce sai na ce ma nabi to kai min wasiya. Yanzu kaga ya ji ko ya gamsu. Daman ko banza ya ga jama'a suna karkata gare, yana tambaya yanzu da shi da annabi ana nan ana yi sabai na nan na kallo suna saurari. To yanzu ya ji, sai ce to ihad ilayya, kai min wasiya. Kala, sai annabi ya ce la tasubbanna ahadan, kada ka aibata kowa, ka kama harka gaban ka kawai. Ka ji wasiya ta farko. Kala fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Yace bayan wannan magana da annabi ya ce wallahi ban sake zagin bawa ba, bawa ma ko ɗa ko dabba, raƙumi na abin hawa, ban sake zagin su. Kaji rijal ko kaji mazan ƙwarai? Ce ban sake ko ɗana ban sake zagin shi ba, saboda kawai kai ya saba ma wasiya annabi. Sai na biyu annabi ya ce wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina kyautatawa ko yaya take. Kyautata ma wanda ya zo roƙonka, kyautata ma wanda ka ga ya dace ka kyautata mai, kyautata mai, kakkare na duk yadda take. Biyu kenan ko? Na uku ya ce wa an tukallima akhaka wa anta munbasitun ilaihi wajhuk. Yace kuma ka rinka magana da ɗan uwanka kana mai sake mai huska.
Ko da kana da wata damuwa, to kai ya zo ka kimce. In ya zo ka gimce, zai ɗauki shi ne kai ma haka, don ya zo roƙonka, don ya zo ga gidanka ne, to ka sake huska. Nawa kenan mun ka samu? Uku ko? Sai ya ce to inna zalika min ma'ruf. Ya ce lalle kaga waɗannan, kaga wannan abin da ka gani, sake huska ga ɗan uwanka kana magana da shi, abokinka, to minal ma'ruf, yana daga cikin kyautatawa. Sai ce warfa izaraka ila nisfi saq, shi muke nema. Ka ɗaga maɗaurinka, ya lura da shi, ce ɗaga maɗaurinka rabin ƙwauro. Ya kamata in ciro nan, na diba na ga lokaci ta, amma ya kamata mu ji daɗin hadisin da romo, ka ji yadda magabata suke. Ganin yayi mutane suna ta karkata ga magana, an taru, ce musu wane ne wannan? An ka ce ma'aikin Allah. Ce to ma'aikin Allah. Sai ya matso ya ce salamu alaika kaza kaza. Sai ya ce ba cewa haka ne. Ya ce wata kai manzo Allah kake? Ya ce Allah ya kawo ni, Allah da kaza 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 kaza. Sai ya ce lalle wanga da ya aiko Muhammadu, wanda ya aiko Muhammadu, lalle ya kamata a tsaya. To kaga sai ce mana to yanzu yi min wasiya. To kaji cikin wasiya warfa izaraka ila nisfi sak. Kaka wallahi ka kiyaye, ka kama tuwayenka, ka hitta batun waɗannan 'yan tamori a addini, ka ƙyale su kawai. Ka ji abin da annabi ya ce mai, ya ɗaga tufafi ne rabin kwaro. Sai ya ce mishi a abin nan, fa in abaita ilal ka'abaini, ya ce to in ko hakka kasa ɗagawa har rabin ƙwauro, to ilal ka'abaini, to tufanka ya tsaya daidai idon me, idon sawu, kada ya wuce idon sawu. Ka jiya wani yana magana sai cewa ai sai in ya ja ga ƙasa ake da matsala. A'a, ba a son ma abin nan ya wuce idon sawu, ya tsaya duk abin da ka sa idon kafa na waje. Wanga ka yi faci, kai ka suce, baka da iska, kai ka suce na kan takardar su ne rabin kwauri. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai ce wa iyyaka wa isbalal izar. Annabi ya ce mai ka shedinka da sakin madaurinka yana kai ƙasa, ka shedinka da sakin wandonka yana kai ƙasa, ka shedinka da sakin riga na kai ƙasa. Ya ce madauri dan shi yake ɗore da shi, shi ne an mafi yawan abin da suke sa. Kuma wa'annan malamai da suka kawo hadisan nan na izar sai suka buɗa mai kitabi da babi na me, tufafi. Nan kake gano in mutum ya kuskure ko da ka saba ma magabata kan abin da kake yi, kai ko an kare mana, kai ma abin ka gani har ka shiga kana 419 ciki, da baka ga abin da suka yi baka da ma abin da kake 419. To su ake bi abin da suka yi, su sun san abin da ake nufi, don shi Allah ya halicce su. Kaji abin da ya ce, ya ce fa innaha minal makhila, domin tufa su kai ƙasa yana cikin takama. Kaji da kakka ji wani ya ce ai an ce wanda tufafi ne sun ka kai ƙasa ko wuce idon kafa da takama. Allah jikin malam da ya kai ƙasa, kaji annabi ya ce minal makhila, yana cikin takama. Nan nake son mu yi su. Malam bai bari Riyadu Salihina ba a ma zama malami da shi, ana sanin wajibi ne da shi, wanda duk ya karance shi zaka ji malamai sun ce musulmi kai ya yadda gida ne a ce babu Riyadu Salihina, baka san shi ba malam, ko baka yi karatu ka biɗi mai fasara Hausa boko, biɗi mai fasara Turanci ɗan boko, ka rinka karantawa ka ga abin da kake ciki, sai ka ce oh ka kuro da ka mutu hakan. Ka gani, fa innaha min al makhila, domin madauri ko wando ko riga ya wuce inda an ka ce a tsaya, annabi ya ce to yana cikin takama. To ka goge mana in kasa kai ka ce ba takama ba ce, min al makhila. Ka gani, misa malamai ba su haɗi, wayanda ba su aiki da abin ba su aiki da shi, suna wani kaza, sai a kiyaye. Waka karatu ya yi ta hankuri tun Alhaƙul Mubin, Riyad, Arba'una, menene, kullum a hanyar makaranta safiya ma har ya kai Riyadu ya kawo nan, shi ya aiki ko fara an ka kare kaza, Arba'una Hadis bugu ya an yi rabi sai ya gudu. Ah, sai ya cire kuɗi yake bila. Can da wani lokaci yake da bai da aiki da yanzu da ya samu aikin yi ba a karatun addini, ya samu aikin yi. Shi kenan a tafi. Kaji abin da ya ce min al-makhila. To a rene ika karanta da malami ya isa ya ce ma ai an ce wanda ya da takama ko girman ka, ya ce a'a haka ma da kai takama ce ya kaza, a ce hadisin wani a kitabu kaza. Aka ji malami ya ce to zan diba in gani. Bai sake magana sai ka ta san mai zai gano ake wanga wayaye ne shi ba kawai ba ne addini.
Ya waye. Bari mu je, matsala tana cikin matsala ta ci bane, kuma mun yi sati 2 ba a karatu, muna da marmari, akwai kishin ruwa, sannan muna da sola ba mai bane. Ka bari mu yi karatu kawai, kowa ya ga kowa. Awo. To bayan shi sai Annabi ya ce mai wa inna Allaha la yuhibbul makhila, kuma Allah madaukakin sarki ba ya son takama. Ka gani? Allah ba ya son takama. Sai ce wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima ya'lamu fika, in wani mutum ya zage ka, ya aibanta ka da abin da ya sani gare ka, laifin da kake ne, fala tu'ayyirhu bima ta'lamu fihi. Annabi ya ce kai kaka aibanta shi da laifin da ka san yana yi. Fa inna ma wa balu zalika alai, yace domin zunubin wannan abin da yayi ma yana akan shi samai ne. To kaji abin da muke nema. Annabi ya ce ya tsaya rabin kwabo, in ya gagara to idon kafa ya zama hili. Duk abin da ya wuce idon kafa ya kai ƙasa, annabi ya ce wannan wuta yayi, kuma takama ne. Shi ko Allah bai son masu takama. Ko shugaban ƙasan ku kaga wando ne da riga na kai ƙasa, suna kai ƙasa, yana cikin waɗanda Allah baya so. Bale gwamnan jihar ku, bale ciyaman na local government ɗin ku, bale wani hakimi ko dagaci ko mai unguwa ko sarki ko wani kaza ko wani wai malam ko ladan, yana cikin waɗanda Allah bai so. Minal makhila, kuma Allah baya son makhila. Kana yin makhila, Allah bai son ka, bai da kisa kai. Don shi ranar kiyama bai kallon ka, bai magana da kai, bai tsarkake ka, sai an hora ka da wuta. Ka gano Allah guda ne, sannan a saurara ce a diba ya mutu akan musulunci, a shirya kai aljanna da kai. Shi ne ta banza da yake kai mutane sun rena makan suwa. Wai ana magana wai ka dibi wani ya daga tuwaye, wai dariya kake kai da abin dariya da kai da babanka da kakanka ba a yi dariya ku ba, kai ka dariya wani. Kai ga kuku abin dariya da kai da babanka da kakanka duk abin dariya kuke, abin tausayi. Wuta ko magana Allah bai da kai da babanka da kakanka. Kake dariya wanda bai abin da Allah ke so. Ka je ka rinka karatu wallahi, kuma wurin malamai na Allah. Kai ma malam ka faɗi gaskiya, don me irin wagga aka wa gudu. Ka rinka faɗin gaskiya, wandonka har cikin takalmi ya ruhe ma takalmi ka zama tantabaran. Ko da dai an dibe ka, an dibi sama, ka dai faɗi gaskiya. To yanzu dai za a ɗan raga ma, amma kan murkushe duka da matsala ka samu. Kai kunyar yawa take tun duniya balle lahira. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Ka ji wannan ko? To wani gobe ya ce ma ai an ce wanda ya da takama ko girman kai, wannan da kai haka minal makhila, kawai yana cikin takama, yana cikin girman kai. Da baka girman kai ka tsaya mana inda Annabi ya ce idratul mu'min ila ansafi saqaihi. Sha umarni Annabi, da baka da girman kai ka tsaya nan. In to baka kai nan ba, to idon kafan kai. To yanzu dan ya ce mi ba laifi ni an yi kaza, to da ka tsaya nan wuce wanda kai kana cikin wanda suka da girman kai, mana girman kai kake da baka mai shari'a, baka amsa gaskiya. In karin gaskiya kai girman kai ne. To bari mu kara gaba mu jiya. A wannan bari mu dan rage shi don ya kai wangaya, bari mu rage shi. Wancan na kawo mana shi saboda abubuwan kayatarwa da ke cikin shi. To abin nan, wani lokaci wasu sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kaje wurin shi. To suna shirye-shiryen su koma inda suke, sai manzon Allah ya musu magana. Hadisin Kaisu dan Bishrin at-Taghlabi, a hadisin shi ne. To da za su koma inda za su koma, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu magana, ya gaya musu, yake ce musu ina wurin, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wannan Kaisu dan Bishir dan Tagalabi ya ce akhbarani abi, babana ya bani labari, wa kana jalisan li Abi Darda, ya ce shi ko babana yana zama wurin Abu Darda, ɗalibin Abu Darda ne, tabi'i ne Abu Darda, sahabi dai wannan. Shi ya kasance yana zaune wurin Abu Darda. Kai malam, bari mu jiya. Kala, sai Abu Darda ya ce kana bi Dimashqa rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Darda ya ce musu a Dimashqa Ina kenan? Syria. Babban birnin Sham kenan ko? Yawwa. Shi kenan sai ce akwai wani mutum can min ashabin nabi, yana cikin sahabbai. Kaga shi yayi hijira da annabi ya rasu, sai ba hijira ba kai naɗa nashi da nashi sai ya Syria kawai. Yace to akwai wani mutum can cikin sahabban annabi, yuqalu lahu Sahal ibn al-Hanzaliyya, Sahal dan Hanzaliyya, ba Hanzala ba, Hanzala daban, Sahal dan Hanzaliyya. Yace wa kana rajulan mutawahhidan, yace wannan sahabin mutum ne mai zama ne shi ɗai kaɗai ta ka fita yake cikin mutane. Yace kalla ma ya jalisu nas, yayi karanci ƙwarai ya zauna cikin jama'a. Don me? Shi har ka gaba ne yake yi mana, kada ka makarantar da shi. Yace inna ma, kamar kace to me yake zuwa? Yace inna ma huwa salatun sallah, fa iza faraga, in ya kare, fa inna ma huwa tasbihu wa takbirun, in ya kare kuma tasbihi kawai, ambaton Allah yake, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Bai zama majalisa, ba a hira da shi. Bai da ya hito uzuri da babu lalura baka gani ne yana yawo na can ni yake yi sallah nafila, ya gaji ambaton Allah, ya gaji kwanta ya huta. Abu Darda ka gaya mutane, ya ce kai hatta ya atiya ahla, haka yake yi har sai ma in ya kare abin da ya kai a masallaci ya koma sai ya yi wajen iyali ne, abin da yake kenan. Ya ce to muna nan, wanga sabi da kun ji na gaya muku suka ce, ya ce to famar rabina wa nahnu inda Abi Darda, sai dai shi baban wanga din, shi tabi'in da Abu Darda ke faɗa mako, ana nan a kwana a tashi sai ga ko sahabin ga ya taho inda suke, ya zo garin da suke. Ya ce kawai famar rabina, sai ɗaya ya gito wurinmu, wa nahnu inda Abi Darda, mu ko muna wurin Abu Darda zaune. Kaga can ya ba su labari sahabin bai nan. Ana nan wata rana sai ga sahabin, wanga tabi'i ka ba ɗane labari, yake ba shi Kaisu ɗan Bishir labari. Bishir kenan at-Taghlabi shi ke faɗi wanda ce muna nan sai ga faqala lahu Abu Darda, yana biya sai Abu Darda ya ce mai kalimatan tanfa'una wala tadurru, faɗa muna wata kalma guda mana wadda za ta amfane mu ba ta cutar da kai, mana ba za ka wahala ba. Sahabi na mai na son ya tuna mu saboda wannan ya ne. Sai ɗaya wannan sahabin ya buɗe baki, kala ya ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya kaza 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 kaza. Bari dun mu dace yawa, sai mu zo a ƙarshe ƙasa. Ya ce to ana nan an haɗu wani mutum wanda ake kira abin nan Huwairum al-Asdi. Huwairum al-Asdi. Ana nan wani lokaci ya biyo karo na uku, ya biyo karo na ɗaya ai mai tambaya ya faɗi kaza, karo na biyu ya faɗa, karo na uku yana biyowa sai Abu Darda ya sake ce mai kalma guda wadda ba ta cutar da kai, za ta amfane mu. Abu Darda tare ke da ɗalibai, yana son ne su ƙara samun fa'ida, shi ma ya samu, don kana zama da ɗalibi abokinka tare kuke karatu, yana da wata fa'ida baka sani ba. To yana yin wannan magana wannan karon sai ya ce musu, ya buɗe baki shi wancan sahabin, sai ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni'ma rajulu Huwairum al-Asdi. Ya ce kai madalla da mutum Huwairu al-Asdi, in ji annabi. Ya ce laula tulu jummatihi wa isbalu izari, ya ce ba don tsawon gashi ne ba, ya bar gashin kai ne ya yi tsawo kuma har yana ɗan tinƙaho da shi. Tulu jummati, ya ce ba don tsawon gashin shi ba, wa isbalu izari, da kuma maɗauri ne da ke taɓin ƙasa. Kaji abu biyu da annabi ya kushe ma wannan mutumin da ya ce madalla mutumin ya yi ba don me ba, tsawon gashin kai ne ba da yake jin kai da shi, da kuma tsawon maɗauri ne da ya kai har yana taɓin ƙasa. Ashe mutum ya barin tufafi ne su wuce suna tafin ƙasa menene illa ce da shi annabi ya kushe ma wanga. To bayan annabi ya yi wannan maganar, wannan bawan Allah baya kusa, fa balaga Huwairam, sai ɗaya labari ya kai mashi Huwairam, an ka ce kai Allah manzon Allah ya ce ma da kai in ban da kaza da kaza. Ka kamar da ta faru ne da Abdullahi da Umar ko da ya yi maholki an ka waɗa annabi aka ce Abdullahi da Umar ya shi Hafsa Ya faɗa mai tuko ta faɗa mana, ta ce ai Abdullahi kanina ya yi mahalki da daddare, wasu an yi tashin kiyama, wasu sun kan mai, an ɗauka an wuta da shi, an nufa shi wuta balbal. Suna cikin tiya sai ga wani hannu ya ce ina za ku da shi? Suka ce kaza ce ƙwace shi. An kaje shi kenan, sai ya dawo. Kaga Abdullahi dan Umar ba dan mene ba, ba dan wuta ba ne. Ana faɗa mai haka, annabi sai ce ma da Abdullahi inda yana sallar dare, sannan yana wargi da kiyamul layli. Abdullahi ce turan nan babu da ran da kai bai kiyamul layli. To iri ne nan ana gaya mai labari na kai garai, fa'ajjala fa'akhadha shafaratan faqata'a biha jummatahu ila udhnayhi. Ana faɗa mai haka, zabura ɗaya yayi, ya samu yuka ko kace aska, sai ya dace gashin kan nashi da yake takama da shi, sai ya bar shi daidai mai kunne ne. Kaga yana da gashin kai mai yawa, kaji ɗaya. To baya bashi nan, wa rafa'a izarahu ila ansafi saqai, sai ya daga madauri ne zuwa rabin ƙoro ne. Kaji haka musulmi, kaka, baba, magaji, kannai, abokai, kunjiya, karka damu, daga tufa sama addini ne wallahi. Kuma kaga wanga sahabi ne, amma annabi ya kushe bai daga ciki saboda tufafi ne suna kai ƙasa. Ka kiyaye, ba a wargi wanda kake ganin musulmai da kake ganin haka nan nan sun kare kansu, sun fita matsalar tufafi nan sun fita, sai dai a lalabo wani gefe ba a yi. Kai ta batun wai ana ganin ba kawai kake kaza a ok, to yarda mutane kake bida kenan ko? Kai ta batun mutane, annabi ya faɗa, duk wanda ya ɓanna ma mutane rayuwa don neman yarda Allah, to Allah zai yarda da shi, kuma zai yarda da mutane shi, zai sa mutane su yarda da shi, su so shi. Wanda duk ya husata Allah, ya saba ma Allah kenan don neman yardan mutane, annabi ya ce Allah zai ƙi shi, kuma zai sa mutane su ƙi shi. A kwana a tashi mutane za su ƙi. To kaji, to bayan shi hadisai nawa kenan muka karanto? Eh, uku. Na huɗu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya kare yarda da shi. Wannan hadisi yana Riyadu Salihina a Kitabul Libas. Na uku, abin nan na huɗu, Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idratul muslimi ila nisfi saq, madaurin mumini, wandon mumini, tufan mumini na rabin kauri. Wala kharaja aw la junaha fi ma bainahu wa bainal ka'bayn. Kaji irin wancan ko? Babu laifi ko kuma ba laifi, da al-kharaj da junah duk laifi ake nufi. To rawi ke shakka, shin la kharaja Abu Sa'id ya ce musu ko la junaha? Sai ka duka biyu. Ya ce ba laifi in han wandon abin nan tufan sun kawo daidai idon kafa suka tsaya, idon kafa na waje. Ya ce fama kana asfala min alka'abaini fa huwa fin nar, duk abin da ya wuce idon kafa wannan yana wuta. Kaji duk wani kame kame gyare gyare bai yi, kawai idon kafan ka musulmi kake iya ya hita waje, ya hita waje, ko menene hita waje, bai hita waje, wannan matsalar ka ce. Fa fin nar, wuta an kai. Sai annabi ya ce wa man jarra izarahu bataran lan yanzurillahu ilaihi. Shi kan duk wanda tufafi ne ma suka sauka da ƙasa bataran, saboda girman kai, na ce ga inda za a tsaya bai tsaya ba, shi Allah bai maka ne ranar kiyama. Kaji Allah madaukin sarki ya tsare mu. Hadisi na biyar, wanda shine second to the last. Shi mai bi mana ƙarshe, samu rabin dozin haka. Hadisin Abdullahi dan Umar. Can ba mun ji wasu ba, to bari ka ji wani abin mamaki da shawa. Abdullahi dan Umar ya ce marartu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fi idari istir abin nan istir abin nan istirkha. Dan Umar da kai ne ya ce na biyo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in wuce, ko da na biyo madauri na tufana ya sassabce ya sauka ƙasa. Faƙala ya Abdullah, sai manzo Allah ya ce ya kai bawan Allah, irfa izaraka, daga tufanka mana. Yace farafa'tu, sai dai na daga. Kaji mazan ƙwarai ko?
Ba kai ba ne yanzu a ce wai ga yadda aka yi, ka ce wallahi mun ji gaskiya, amma hajiya matsala. Mallam, kai matsalar kanka. A ce wallahi haka ne, abubuwan nan duk gaskiya da makai. Wallahi na dage mai yana ganin hajiya ba ta bari in shiga ɗakin ta kwana. Ba ki shiga ɗakin ta? Subhanallah. Malam, hajiya ta yi gida mana. Ta yi gida, ban mi wando na ka za a ce ki je gida ina tafi. Ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ki je gida. Wallahi ba ki je gida ba sai na sakat. Ki je gida sai na zo. Sai na funshin na ki ƙarya ne. In gina miki komai da Allah ya bani kuma ka shiga mai Allah. Gana banza da ban shiga ne. To kakka bi mu hotun da kai yanzu haka kasa ban bin ku, to baki zuwa. Awo, ba a zuwa. Ba ko ka kai mutu ba, in duk Sokoto ta mutu baki zuwa. Yanzu za ta gano ake auren ta ake ba auren ka take yi. Allah ya tsare mu. Allah kakka haɗa mu da matan da suka yi kare mu. A'a, Abdullahi ya ce da manzon Allah ya gaya mai haka sai na ɗaga. Kaga shi bai tsaya wata wata ba. Kaga ya ɗaga ɗaya ko? Ya ce sun maƙala zid, sannan annabi ya ce ƙara. Wala ƙara ɗagawa. Gaji biyu ko? Ya ce fa zittu, sai na ƙara ja sama. Sai ya ce ma ɗalibai ne fa ma ziltu ataharraha ba'adu, ya ce ban gushe ba tun daga wannan lokaci ina kirda don inda na ja ɗin nan na biyu. Sai annabi ya shiru ya ce eh yayi. Ya ce tun sannan ba gushe ba, kullun na sa tufa da maɗauri da wando da riga, nan inda annabi ya yi shiru nan nake tsaye shi. Sahibu sunna. Aw, shi ko cikin sabai kaji taken da ake mai. Ba shi a masallacin Abdullahi dan Umar ba, ka barin mu yi sunna burushi malam, mu kakkabe mata kura, mu shaha mata mai ta rinka kyalli. Aw. A'a, sai suka ce faqala ba'dul qaumi, sai wasu daga cikin mutane, sai wani cikin mutane ɗalibai ne da yake zo ne na magana, sai ya ce ila aina, ya ce zuwa ina ne halal? Don malam na magana yana nan zaune, shi bai ga inda malam ke aje tuwafi ba. Ce tun sannan ce daidai ina ne halan manzon Allah ya ƙyale ka? Faqala, sai dan Umar ya ce ila ansafi saqai, rabin kwauruka, rabin kwauro. Ka kiyaye wayannan musulman da kake gani suna tafiya riga da wando rabin kwauro, ka aza ruwa wai za a shiga aiki za a yi, wallahi gejin su 220 ya sauka ya kace maneji bai tashi sai rabi sun kai iske Allah. Nakan takarda ne kaji rabin kwauri. Ko dan Umar da ake ce masahibu sunna nan da yake tsayawa. Don haka ka kiyaye irin wayannan bayin, samu su idanu ɗai. Ba ka iya yin haka nan to a ga idon ka haka. Shikenan ka yi faci, ka yi ta tahiya da rim ɗin ka raka ka raka ka raka ko isa. Wata da bata tsaya ba za ka isa, ko da za ka isa rim ya moɗe. Kanka yadda ta yi magin diga, bari dai a yi facin ku lalaba haka ne. To ka dibi wannan. Ariyadu, lahiya lau, ruwayan Muslimu ce, hadisi Imamu Muslim ne. To Allah madaukin sarki ya tsare mu. To amma duk gaban da mata, dagawa banda mata, kake ce ai mun ji hadisin daga tahi banda ku. Abinda kuka ga ana yi, mata na sa wando, abin nan suna sa bujera basket, ana sa zani wani tirikwata, a jaye a jaye, hijabi ma kaza. Wannan wani sabon abu ne kuke koyi, kafirai kuke koyi da yan wutar jahannama. Ai su ne kuke koyi da su. Ba ga kamata ke baka Iblis ya juye mu. Mu an ka ce mu dage sai mu kai kasa, su ko an ce su kai kasa sai su yi mi, sai su dage. Har yayin abin suke, kaga budurwa ta shirya ta shirya, bujen ga da ke sai a ƙara jana. Da ka ganta da bujen da komai rabin ƙauri ya wuta. Aw, annabi ya faɗa. Sinfani min ahlin nar, mun karanta can sati uku da suka wuce. Ba a yin haka nan. Kuskure ne, ba da kowa ake ba, nan mu maza ya shafa. Don haka da kin ga saurayi unguwa kina gani ne wujiga wujiga ɗin nan, ki jaye ne, mazan ƙwarai ne. Kakki yi dariya. Ya kakki da shi assalamu alaikum. Wannan da ke gani wando ne yana taɓin ƙasa, shi aku caki mai risala ya ce kazami ne. Eh, shi wannan kazami ne. Wannan da ke gani kamar ya waye, jeans ne ƙasa, balingo ne ƙasa, chinos ne ƙasa, kazami ne. A rayuwa ma ta duniya kazami ne. A lahira dan wuta ne. A annabi ya faɗa wannan, gashi nan mun kare karatu. Kuma suke birge yan wutar. Allah ya tsare mu. Gashi nan naku barin aka ya kai ƙasa ta ƙa guda ko zira'i guda. Ga hadisin shi Abdullahi dan Umar mama. Abdullahi dan Umar Yace man jarra thawbahu khuyala lam yu abinna lam yanzurillahu ilayhi yawmal qiyama. Yace wata ran manzo Allah ce duk wanda kaji man jarra thawbahu ba izarahu ba, duk wanda tufa ne sun ka tafi ƙasa khuyala'a da takama, to Allah ba zai dibe shi ba ranar tashin kiyama. Faqalat Ummu Salma, mamakin jiya irin wayan ga ake son kwaikwayo da su, tana jin hadisin gada muka wadi yana zuwa, Ummu Salma ta ce to fa kaifa tasna'un nisa'u bi zuyulihinna? Tace to ya mata za su yi da lebo na hijabbansu, ya za su yi? To ta ce dole tufafi ne sun ka ja ƙasa can an haɗa musu su rinka kai ko sai ta ji annabi ya haɗa ta aza an samu annasikhu wal mansukh, ta aza daɗa yanzu wanga hadisi ya shafe wancan. Sai ta ce to ya za mu yi da lezan hijabbanmu da ke kai ga ƙasa? Mamakin ji ko su Ummu Salma da kike son ki shiga da suka shiga hijabin suka sake tafi, dubara ta rage gare ki. A ke ta batun wayan ga wadda ko alifin bawa kinka ba ta karanta, ki bi su Ummu Salma ta batun wayan ga ba su abin da suke yi ba. Daga buki sai a ci sai a ɗaura sai a sha, shi kenan. Ke ta batun su, ki bi su Ummu Salma kawai. Tana ce ma annabi ya mata za su yi? Sai ya ce a yurhinna shibran, su kama hijabinsu ta guda, su kama shi ta guda. Yurhinna ba su kama ba, su sake ta guda, su sake shi ta guda. Sai kaga annabi ya nuna mata su abin nan shi sassautawa, su sassauta ta guda. Yanzu kenan ta gano ba da mi ba, ba da su ba, mata da maza yake can ya shafi maza ne ba da su ba. Su sassauta ta guda. Sai ta ce a to qalat idan yanka shifa abin nan aqdamuhunna, aqdamuhunna. Ta ce to in ko sassauta da za su yi ta guda ɗaya ne, to fa ƙafafunsu, tafin ƙafafu za su bayyana, tafin ƙafafu za su yi mi, za su bayyana, don ana shurawa ana tafiya to zai bayyana, an je tsallake wani abu za a gani. Ok, kala sai annabi ya ce a to abin nan fa yurkhinahu zira'an la yazidna. Kaji ko? Sai annabi ya ce to su sassabta su sake zira'i guda su mata leɓon hijabin su. Annabi ya ce a to in dai ta ana ganin kawahu, to su sassabta su sake leɓen hijabansu zira'i guda. Kaji zira'i guda. Sai ce amma la yazidna, kas su kara ga zira'i guda, su bashi haka. Kaka kin ji, mama kin ji ko anti kina ji? Ku ba da ku ba, ga abin da annabi ya faɗa. Zira'i guda manejin kenan shi ake so ka a wuce. In hijabin da ke jan ƙasa wuce zira'i guda, to hijabi kuma zan na biɗa. In ya zanta ka guda ka jan ƙasa, to da dama dama, ko mu ce yayi dama, an samu 75 bisa 100. In ya zan daidai idon kafa ya tsaya ana sa socks, to da dama dama an yi passing, an samu 50 bisa 100 ko 40 bisa 100. Mun gane ko? Su dai wa'in gada ka dariya yanzu su wannan bugun ma. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ko maɗaukin sarki ya sa mu dace, domin yadda matsala take. Don haka matsalar tufafi a ɗaga su sama, ba izala ɗaya ba ce, ba wahabiyanci ba ne, ba salafanci ba ne, addinin musulunci ne, musulunci ne. Mi yasa 'yan sunna da 'yan izalan da salafawan da 'yan wahabiya suke yi, suke kwatanta aiki da abin da suka karanta ko ka karanta musu? Shi ne abin. Don haka kan gobe wani ya gaya ma ai izala ce a dage wando, ai kaza, ai kaza, da wani abin ka ce kai ma ka bi izalar, ce a'a, na dai bi Allah da annabi, ai ba izala ba ce. Su yan izala suna bin Allah da annabi. Don me kaji Mujaddadi ya faɗi, mai risala ya faɗi, sannan kaji Maliku ya faɗi. To nan sai muka zo da Imamun Nawawi, don shi littafi ne ya ne yardadde ne, Riyadu Salihina, kuma yana cikin magabata. Sauran hadisan da basu kawo ba, to ya kawo a Riyadu. A can kuma zai gaya ma ga inda ɗauko Bukhari, Muslimu, Abu Dawuda, Nasa'i da sauransu. A je Kitabul Libas a Riyadus Salihin. Don haka ba a wannan. Mazan mu da mata mu kiyaye, ɗa namiji wando ne rabin ƙwauri a yi dariya kafirci ne. Ɗa namiji wando da riga rabin ƙwauri a ce sake ka tsallake ruwan kafirci ne. Ɗa namiji wando ne da riga rabin ƙwauri A ce in talauci ne a zo mu tallafa ma, kafirci ne. Ka tallafa ma kanka ka hita wutar jahannama, ka hita cikin yan wuta. A'a, ba batun ka sai ma wani yadi ba ne, ka tallafa ma kanka ka fita layin yan wutar jahannama. Ba mu muka gaba nabi ya faɗa fafin nari, wuta an kai. Ka gani? Shi wanda ma kaga idon ka kana gani shi ya sassautacce ne. Wanda kaga banda idon ka ana ganin wani ɓangare na ƙwauri ne, yawa to shi ya daga. Amma da zarar mutum idon ka da aka gani, yawa shi ya tsaya daidai bakin gaba, bai yi haram ba kuma bai daga gaba ba, shi yana nan dab. Kai zahi yana nan dab, wanda in bai hankali wata rana tun da dab yake ga idon ka, da an samu dan kuskure sai dai ya rufe idon ka, shikenan. To mu kula, kuma ƴan mata da zaura da sauransu a kiyaye. Ba a kiyayya da waɗanda tufafinsu ba su rufe idon kafa, da waɗanda tufafinsu rabin ƙwauri suke. Nan Allah ne suka bi, sun bi manzo ne, kuma sun bi malamai na addini kaf haka suke. Mun ji Ihya'u, Risala, Mawadda. A ƙyale da wayan ga aida da suka ne. Ranan Ihya'u, Risala, Mawadda. Ban san mai su ba Sokoto. Mun gane abin sosai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Bayan wannan, to duk in ka haɗa wa'annan sai ka fita da cewa to kenan wanda tufafi ne ɗa namiji sun ka tsaya rabin ƙwauri, shi a 100% wurin sanya tufafi. Wanda sun ka sauka daga rabin ƙwauri amma ba su ruhe mai idon kafa ba, to wannan ba laifi. Kaga wayanga sun yi ne, sun fita. Amma na farkon yayi. Wanda tufafi ne sun ka ruhe mai idon kafa, dudduge ne waje, idon kafa ɗaya sun ka rufe, ya aikata babban zunubi. Kuma in ya mutu haka nan bai tuba ba, fafin nari, in ji annabi, wuta yayi. Sai Allah ya kimanta mai saboda adalcin Allah, sannan daga baya sai a kai shi aljanna. Kaji matsala na farko na tufafi su wuce idon kafa. Na biyu, inda ya wuce idon kafa ya kai ƙasa, ga kasa ya tsaf, ga wandonka ga ƙasa, har ma ya ɗan naɗe, har ma ya yi wani ɗan baki daidai da sole ɗin cover shoes ɗinka ko sole ɗin Toms ɗinka, wai gaye kake, wai kai ɗan alhaji kake ko alhaji kake, Alhaji yaro kake ko matashi, sabuwar naira wuta. To da ya kai nan, babban zunubi ya wuce wancan. Me an matsala? Ranar kiyama Allah bai kallon ka, bai magana da kai, bai yafe ma zunubanka, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. Hadisin Abu Dharr al-Ghifari, da ɗa da uba da kaka da jika da ta taɓa kunne, duk haka yake, sai wanda bai balaga ba kawai. To haka abin yake, ka da matakai suke. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, wanda ya ga dama ya sa kai ne ya faɗa rijiya, wanda ya ga dama ya zura kawa ko ya tafi. Wannan shine matsalar. Gefen mata su kuma mun ji tun satuttukan da suka wuce. Me ya ɗaya ƙari? Mun ji yanzu hadisin gashi nan, mataki uku ne, babu na huɗu. Mu maza mataki biyu ne ko babu na uku, amma mata mataki uku, babu na huɗu. Na farko, hijabin mace zira'i guda shi ka ja ga ƙasa bishi shishi, ko takalminta ba a gani, ko takalminta ba a gani. Mataki na biyu, taƙa guda ka taɓin ƙasa. Mataki na uku halattacce shine hijabinta ya tsaya daidai idon kafa ko daidai da diddigenta, amma in tana tafiya ana ganin kawa, in sallah ta in ta ruku yana ganin kawa, bale sujada, bale zaman tsakanin sujadai ko tahiyya ta farko ko na biyu. To sai sassa samu socks sai ta sa, shikenan socks ɗin kaga yanzu yayi ne ya rufe. To haka abin yake. Wa'yan ga masu sa socks su ne an mataki na ƙarshe na ƙasa gaba. In an samu na huɗu, hijabi ya hizra'i guda, bidi'a. Na biyar, Hijabinki iyaka bakin idon sawu, tafin ƙafafunki a hili, babu safa, haramun. A musulunci kina fita tsirara kike fita a musulunci. Sallar da kike bata inganta ba, mai Ahalari aka yi faɗa. Karatun na cikin littafin Ahalari. To haka abubuwan suke. Mun yi kwata hilla da wannan saboda mu gudu tare mu tsira tare. Da daman musulmai ba su san wannan ba. Wasu kuma sun sani, kunya suke ji ba su yi. Wani shakka ya kai, wani tsoro ya kai, wani ma bayan ya sani bai yi, kuma hana ya kai a yi, kuma ana ruruhe ma mutane. To kaga tunda mun cimma gabar, wajibi ne a buɗa, a buɗa abin da ba gane ba. In dai Ihya'us Sunna ka yarda da mujaddadi fa nema. In ka ce ka da Allah Ihya'us Sunna ga wallahi ma kaza kaza, to ga risala. Shikenan, ga mai risala, ga abin da ya faɗa. Ka da Allah ai duk dai kaza kaza, to ga Imam Malik. Dama shine makasudin, ba wani abu ba. In dai kaza littafi kaza bai ma daɗi ba, shin cikin littafi kaza na cewa kai yana to ai kaza kaza ka yarda da shi. Ka ce baka yarda da littafin mujaddadi ba, littafin mujaddadi baka yarda da na mai risala ba, baka yarda da na Imamu Maliku ba. To yana ganin ko gidanka magana addini ba a sauraren ka. Ya ko cikin gidanka, ba waje ba, magana addini ba a sauraren ka. Ko an saurara, saurare ne na ji ba na aiki ba. To mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Wannan abin da ba mu ɗauka komai ba, babban zunubi ne, ba ƙaramin zunubi, babban zunubi ne. In ka ji a Kitabul Kaba'ir na Shamsuddin Zahabi, za ka iske wannan yana cikin laifuka, yana cikin manyan zunubai 70 da ke halaka mutum. Wa'yan da ka ji mun ƙare magana, sa tufafi su wuce idon kafa har su kai ƙasa yana ciki, suna cikin zunuban da shi ɗaya in ka mutu shi laifinka duniya wata kai. Baka wa Allah saƙo komi sai tufafin kaɗai suna wuce idon kafa, shi ɗaya azunubin ka wata kai, yana cikin manyan zunubai. Abin ya zai yadda ya zama. Da haka mu kiyaye. Masu yi ku jure, haƙuri ake yi, babu wanda zai bi daidai sai an sangwame shi. Abin da kake yi kaji kana da tabbas akan abin da kake kai, kawai kai ta yi, ba abin da dame ka. Radda duk wani ya ma wannan magana, to yanzu kaji dai ka yi mai malfaɗi cikin wa'in littattafai duk inda ka ga dama, saboda na kusa ne kuma sun shahara kuma kowa ya da su. Ce a'a, ai mu malama ne ce kaza, ce a'a, ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa kuskure. Ai abin mataki mataki ne. Da aka ce wanda ya yi da girman kai, ai ana nufin in kai din girman kai ne. A'a, an ce sai kaza, ce to saurara hadisin wani, je Kitabul Libas a Riyadus Salihin. Annabi ya faɗa duk wanda tufa ne suka sauka, ya ce to wannan girman kai, abin nan kai ji da kai ne. Ya ce shi ko Allah baya son ji da kai. Shi kenan kare. Mun gane abin? Radda annabi ya faɗi wannan magana fa, dan Umar suna nan, Sayyidina Abubakar na nan kusa. Ka sa abin da ya faru? Kawai kai tsaye Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah, to ni madauri na in na daura ina ta ya sai ya banye. Banyewa ya kai abin nan sai ya yi sako-sako, sai ya sauka, sai in ja in sake mai, sai ina nan ina tahiya, sai kuma ya yi sako-sako, sukukuce sukukuce daga kuguna, sai ya sauka, sai in kamo. Sai annabi ya ce mai lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Ya ce Abubakar, baka cikin waɗanda su suke nasu da takama. Don me? Kaga ba yadda yayi ba tun asali yana ɗaura, amma abin me yake yi? Sai ya zalzale. Ya ce kai baka ciki. Banda Sayyidina Abubakar ba wani sahabi da annabi ya ce kai tufafin ka da ke wuce idon kafa suna sauka ba takama ba ne, babu shi. Sai kai yau Alaji kan malam, kai duk sahabbai in sun yi takama ne banda kai. Dukkanin su in sun yi takama ne, amma banda kai. Kuskure ne, girman kai ne, takama ne, ba a yi haka. To kaji makarin aikin don wannan matsalar babba ce yasa Allah yasa ƙasa ta rufta da wani tun gabanin mu al'umma annabi. Mujaddadi da ya kawo hadisin dace shi yana da tsawo, ka bi shi a can Bukhari da Muslim ko a Riyadus Salihin ka bi zaka gan shi a Kitabul Libas din. Shi ma haka yake, yana da gashin kai isasshe, ya sa tufafi yana tafiya Yana takama, ya dibi gefen dama, ya dibi hagu, ya yi kaza, gashin kai har ga baya, sai Allah ya sa ɗaya ƙasa ta buɗa, sai ya faɗa, sai an ka rufe. Yana can yana ta tafiya har yanzu magana yana ne yana surmuyawa cikinta, sai radda aka yi tashin kiyama zai isa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Da haka ba ƙaramin matsala ba ce wannan matsala. Ka kiyaye kuma ka saba ma ɗiyanka maza. Ki saba ma ɗiyanki maza tun suna yara ba su balaga ba. Da sun kai shekarun tamizi shekara 7, ka bar barin yaron gidanka ana ɗinka mai tufafi suna wuce idon gaba. Abubuwa ne ko kai baba ne kaga da ƙyar kake yi, ka bari ya saba, ko da zai tashi shi ya kai, ko babu nasi ko an so ya sa bai iya sawa haka nan bai saba ba. To yana karatu yana cimma bai ce okay, shin shi yasa baba ashe mun kai ya ba mu kashi ya kai mu wurin tela sa a dace, shi kenan yanzu yana da hujja. Ka saba ma ɗiyanka, kai ma da adda karatun kana ji yanzu gwagwagwa kake a kasuwa da ofis da ina gwagwagwa, sai da an ka gano wallahi kai ko a mutu ko a yare haka take gare ka, sannan ka sama idanu. To ka saba ma ɗiyanka, ka zo na ɗiyanka kowane wando ne har a dudduge, kuma yaro ya kai shekaru 7, 10, 10, kana kallo kawai. To me kake jira? Rana guda, tsakar rana ɗai, bayan yana da akwati guda ta tuwahi haka kuma da kai ake zuwa auna shaddodi yan kaza, jeans yan kaza, tsakar rana ka ce wai kai ba ka kama tuwahin ka a rene ya kama tuwahin kama tuwahi a banza. Ko kai ba sai da kai wurin shekara 5, 10 ana ta takur za da kai ba. Illa ce yaro bai kama su wannan lokacin, sai dai a ta samun matsala. In kan matsa ma ya bar gidanka ya tafiya shi. Yau shi ba wai sai na kaza shi sai ya gidanka ka ta kawai, ya bar gidanka, ya gidanka ka shi zaman ne wa matsala kai ni ka zuwa da kai wurin tela a auna ne a auna ka, inda an ka tsaya wa dona kuma nan za a tsaya. Ko da kai yi wayo gani da kai duk wanduna ka, ko ka so ka ja su sauka ba su sauka, in ka sauko da shi kasa to sama mun taka waje take, dole ka tsaya haka ne, ko ka so sauka bai sauka. Haka nan kai ka gana a gidanku kowa ka gani duk haka yake, da yanne da kowa haka yake, mijin anti shi ma haka yake. Kaga mijin ya shigo gida shi ma wando ne haka ne, ba a gani a ce a daɗi ashe kaza, oh, ko mijin anti haka ne yake. To mu yi wannan illa ce a yanzu, to baka san zuwa gaba ba ya za a yi. Yanzu fa ka ji abin da ake nan zuwa shekara 5, 10, 20, ya za a yi da mai sa wando da shari'a ta ce. Kaga in ka musaba ba yanzu an samu me? An samu matsala. To ka saba musu. Ke ma mama ki saba. Babansu yana nan naɗe abin nan haka ake musu ɗinki, wanda ya wuce naɗewa ake yi, wani wata rana a haɗa ce a je wajen tela a ce ya rage su, ai awon da an kai ya wuce. Baba ne ya rasu ko ya yi tahiya, eh ya turo ya ce a mai ɗinki ko a sai mai wando, ki je ki sa a auna wando ne har ƙasa. Kin cuci kanki tukunna, sannan kin cuci ɗanki, kin cuci mai gidanki, kin cuci Allah da addinin Allah da manzon Allah, kuma kin cuci al'umma. Al'umma musulmi kin cuce su. Da wani da ya gani zai gashe baban kaza kaza ne yake yi, abin duk ba haka ba ne, ya gashi nan da bai na wance ta yi kaza. Sai ki koya ma matan wani, ita ma in mijinta bai nan, ita ma ɗanta irin naki zai zama. In kin cuci al'umma. Wani yaro daman ɗiyanki yake koyi, ai ai ce la irin na ɗiyan wani ne kaso. Ran nan sai ya ga ɗaya da baba ne bai ne, sai ya ga ɗanki da ya kasa. Shi ma zai so ci ya ce, na ga wani shi ma ya aje. Kin cuci al'umma. To mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Za mu fita mu wanye lafiya. Yana yiwa wani duk aiki ne na musulunci bai samu aljanna sai wurin tsayuwa da wannan. Yana yiwa wani duk saƙon da ya ma Allah bai samu wuta nan, wannan matsala ta tufafi nan na zai je wuta. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan, musamman ɗalibai, balle da su malamai, musamman ahli sunna, sunna sunna ha idon kawa cikin wando, a dai sake lalle sun suna dai ba ahli sunna kake ba. Kai dai ahli sunna sun suna sun suna kai ahli sunna sun taru za su yi sallah, kana zuwa ku yi sallah. In ka gan su majalisin su suna zuwa a ina majalis, kana zuwa majalisin ka zauna. In ka gan su masallaci ko wurin karatu, haka kake yi, sun suna kake yi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na ga.